The groundbreaking successes of Gidan Sarauta, Jamilun Jidda, and Balaraba, Maishadda Global Resources Nigeria Limited returns with a storm. Matan Gida.
Fiye da rabin masu juya ƙasar nan in iska ne. Mu muke sauke musu tension a lokacin da suka yi cacan baki da junansu, ko dai a harkar siyasar su ko kuma a harkar matsalolinsu. Masu juya rayuwarku a gurin aiki, mu ne nan muke juya rayuwarsu a gurin bariki.
Ke hal alfahari kike da bariki?
Sosai kuwa baba. Baba, wa'inda kuke gani kuke zubewa a ƙasa. To mu idan suka gan mu, mu su suke zube mana a ƙasa.
Allahu liman hamida. Salamu alaikum. Ke, dan Allah, kar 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 ki ɗauka mun waya Allah.
Amina, sallah fa kake.
Hello, ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
A'a. Amina, sallah fa.
Idan na je can za mu haɗa jam'i da su.
Batun kai na asibiti ba.
Ki ɗauki drop dan Allah.
A gaida mamatu.
Malle, malle, ina wuni?
Kai, dakata. Ina za ka je?
A mama, ban gane na za mu je ba. Ban da ikon ɗauko wanda nake so na kawo cikin gidan ubana?
Idan gidan ubanka ne, gidan magajiya ne?
To me maraban nan gidan da gidan magajiya? Nace gaya min.
Wannan kuma daga ina?
Budurwar shi ce ya zo da ita, zai kwana da ita a gidan nan.
Ke ki gaya min, ina ne ba kya zuwa ki kwana?
Amma ainihin iskanci na, ban taɓa zuwa da namiji na wuce na gifta gaban mama ba.
Kai ne kare na kanka da ka watsar da kanka da shaye-shaye.
A gidan uwarwa nake shaye-shaye.
Dole yaran nan sai sun saya min waya. Allah ki ji na gaya.
Shi kenan matsalar taka?
Ke, daga na kike?
Daddy, biki muke yi.
Ƙarya kike, daga otal kike. Magaja kake. Wato kin koyi rowa ko? Rowa halin yan wuta ne. Yaushe kika fara kwana a waje?
Yaushe aka fara bincike a gidan nan?
Ba fara ba, ba wani bincike, tura mu da ta.
To fa kai ne ɗa na farko da aka taɓa cewa in zo mu gaisa da kai a gidan nan. Da fatan kuma za ka riƙe amana.
Insha Allah.
A dai riƙe amana. Kaga kai ne namiji na farko da ta fara kawo mu.
Ba gaskiya bane.
Shegiya 'yar shaye-shaye.
Gwara ni shaye-shaye nake yi. Ba na kawo uwata ta zube a gaban samari da ce ciwon ta ya tashi. Ni ba yadda damfara ba ce.
Wata babu budurwa ta zo gaisarwa, gaya maka, unfortunately dole Allah nan ta yanke jiki ta faɗi, yanzu haka muna asibiti.
Ba ka ce da ka je gaida surukarka ba ta yanke jiki ta faɗi?
Ashe ba ki da mutunci, mu kika tsinka kika wulaƙanta a gaban bako?
Ba uban me za a yi min? Ku dinga haɗa kai da ƙara uwa kuna damfarar mutane.
Ubanki muka damfara?
To ke ba gane damfara ba da akan abin da kike yi? Me kika sha? Me kika sha? Wani bala'i kika ɗauko kika zo?
Ta zo har ɗakina, har kaban ɗina, ta gaura min mari, ta nushe ni, amma kuma tambaya kike mai na sha ko?
Ba ku ce ke
Na haukace! Na haukace!
Baby!
Matan Gida. Unleashed by writer Ibrahim Birniwa. Engineered by the unshakable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda. Matan Gida. A season where frenzy, fury, chaos, clashes, crisis, and crescendos are cemented, connected, and catapulted.
Mutuwar ubanka! Kai ka jawo wannan bala'i! Kai ka jawo wannan.
Alhamdulillah, ga tsinanne da ta sace min mota. Billahu azim sai kin yi bursa. Ki daina ma wani waje, daga nan sai cikin motar 'yan sanda, sai police station. A da kaniyar ki nake.
Ashe daman mace ce ta sace maka motar ka ko?
Kamar yaya?
Hey, look, kar ka gaya min magana da Allah. Ka fita daga gidan nan. Wallahi idan ba haka ba zan fitan maka da jini.
Ki yi mu'amala da mutum, sannan ki yi masa bidiyo.
Ranka ya daɗe, shekara ta 17 a lokacin da na wannan bidiyon. Kawo ban da hankalin da zan san doka.
Idan ka isa ka kashe wayan nan yanzu, ka ki tura kuɗin nan, na baka minti 15 ka buɗe TikTok da kuma duk wani social media platform. Babu wani abu da zai kai ka trending a arewa.
Ni ba zan iya baki naira miliyan 10 ba.
Idan kuɗin nan ba su shigo ba, za ka zama celebrity na 'yan iska.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni ce?
Ba ki bace, just go.
Gani na zo yin meeting da Kwamishina Hassan Gano da kuma Bafataki.
Mun ɗauko ki mun kawo ki don ki ci arziki.
Shine zaki bullo mana da hanyar cin amana.
Arziki shine abin da zai bani a yanzu ya fanshi mutuncinsa.
Ki goge wannan bidiyon, in ba haka ba za ki kare rayuwarki a gidan yari.
Za dai mu kare rayuwar mu a gidan yari.
Game ɗin da kika ɗauko is very dangerous.
Kuma sai in rasa gurin wanda zan karɓi shawara sai a wajen Kawali.
Kimarka da kwarjininka da kuma siyasarka duk suna hannuna. Na baka awa 24 ka fanshe su ko kuma na barar da su.
Ba zan bari ki rusa min sana'ata ba. Ina alfahari da kawalci, yayi min gida, yayi min mota, bugu da ƙari kuma na kai mahaifiyata aikin hajji.
Ka kai da yawon buɗe ido.
Wannan wani irin wulaƙanci ne? Ku dinga kawo mutane gidan kuna siyar da rashin lafiyar mahaifinku? Wallahi dole yayi nadamar samun ku a matsayin ƴaƴansa. Wulaƙantattu ƴan damfara. Ba da Allah, shut up.
Ina shegiyar take? Ta ce wadda ta gudu da motarka.
Wannan ba kawai guri ta samu fa take nema ta raina mutane hankali.
Ni ma haka nake kallo, an raina mun hankali.
Kyakkyawar hujja kawai nake nema da za ta daure ki.
Kuma ba za a taɓa samun ta a kaina ba.
Ku tatsi dukkanin wani bayanai da ya kamata ku tatsa daga gare shi. Ku kashe shi.